Me a ciki? Kin ga zo mu tafi.
Ke ce haka?
Baba, ni ce. Na zo ne neman gafara akan abin da na aikata na barin gida da na. Baba, na gane kuskure na, ban yi daidai ba. Don Allah baba, ka gafarta.
Allah sarki. Gaskiya kin cika yar halak. Yanzu nake zancen ki a zuciyata. Sai gashi Allah ya kawo ki. Kin yi kyan kai da kika yi tunani kika dawo gida. Saboda kin san cewa bani da wani abun farin ciki illa an ganki kusa da ni. Kin kyauta da kika dawo. Kin ji? Na kuma yafe miki. Allah ya gafarce mu gaba ɗaya, kin ji?
To, au, yau bakin karuwai muka yi a gidan?
Inna lillahi. Ya irin wannan mummunan kalma za ta fito daga bakin ki?
To ba karuwa ba ce?
Yarki ce ba. Ai ni a tunanina idan wani ya jefe ta da wannan kalmar ma ke za ki tsawata.
A'a, ni ba ƴata ba ce. Mu a danginmu ba karuwai. Ban taɓa samu a tarihinmu akwai karuwai ba, ni ba ƴata ba ce, don haka ni ma ba zan haifi karuwa ba. Ni ba uwar karuwa ba ce.
Kin yi gaskiya. Azima ƴata ce. Kuma babu inda ba zan yi irarin cewa ita ƴata ba ce. Idan har Azima karuwa ce, na yadda ni baban karuwa ne.
Ha?
Ƙwarai.
Ah, baban karuwa. Sannun ku da zuwa.
Bismillah.
Baban ashawo. Azima ashawo.
Matar uba, matar uba, Uba, ki gyara halinki.
Malam, santa zuwa.
Diyar mijinki ai diyarki ce. Ɗan miji riƙe shi ɗanki ne. Ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba.
Bawata. Ashe daman da gaske kin dawo gida?
Gashi kuwa. Amma ta yaya aka yi ka gane nan ne gidanmu?
Wallahi ƙawata, baki ga irin wahalar da nake ba, da kyar na gane gidanku.
Au, a'a.
Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba, matar uba,
Kinga.
Matar uba.
Babu wata mace da ta isa ta sani in kori ƴata saboda tana so ta zauna da ni. Idan kin ga ba za ki zama da ni ba, ki na ki gudu.
Ta faɗa. Daman Ba ga yarinya ba ka ganta ta taso yar duniya idan ta a buɗe yar dagwas dagwas ka ce in fita in bar gida.
Me kike nufi da wannan magana? Me kike nufi?
Abin da nake nufi idan na tafi kaga na ba ku fili kenan kwa sakata ku wala. Kai yanda ka ga dama da ita ga ta nan ai.
Ruwa. Yanzu malam kike ga ma wannan magana? A lallai wannan matar ba ki da kunya wallahi.
La! La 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 yaro zai kashe kanshi. Malam ka gan shi kuwa? Me haka?
Na ga tarbiyyar da kika koyar ni.
Wani irin sakamako kamar ya.
Amma wannan matar ni da
Kai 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 kai.
Wallahi tun da kike ga mahaifina wannan magana.
La.
Ni da ke ne.
Ni da la. Ni da. Kalle shi ba. Malam. Kai. Tashi! Mara hankali shegiya, ubanki ne zai yi miki aikin gida, ubanki ne zai tashi ya ebo ruwa, to bari faɗa miki. Kin ga ruwan nan da na zuba miki sai kin tashi. Sai kin tashi kin je kin ebo mai. Muguwa, kin tafi yawon dandi, kin tafi yawon iskanci, kin tafi yawon karuwanci, sai ki dawo nan kin gaji ki kwanta, ni zan je in dinga miki girki. Tashi! Tashi! Tashi, sai na yanka. Tashi! Tashi! Ki je ki ebo min ruwa. Kafin ki karni sai na karke a gidan nan. Mara hankali.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa 'yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, Matar uba, matar uba, matar uba.
Nasiha nake miki. Ya kamata a ce kin ji tsoron Allah kan wannan al'amarin.
Ni fa malam ka ishe ni fa da surutu fa. Da uban daren nan ka tashe ni kana ta yi min surutu surutu surutu, ni fa na gaji, ba na son fa surutu fa.
Ko?
Mm.
Yanzu ke dan Allah ba kya tsoron hakkin yarinya nan ya waiwaye ki, dan hakkin yarinya nan ya waiwaye ki kina tunanin Allah zai iyale ki? Eh?
Kaman yaya? Ni ma Allah zai saka min.
To ya kamata ki san cewa akwai sakayya. Allah ba zai ƙyale ki ba.
Malam kenan. Malam, malam, malam. Ni ma fa Allah zai saka min fa malam.
Ko?
Ni ma fa sai Allah ya saka min. Na aifi ɗa ya lalace ya zama ɗan iska, malam baka taɓa ɗaukan wani mataki a kan shi ba sai dai yarinyar nan ko ina Azima, yar iska karuwa, Azima, Azima, Azima hakan ne.
Nagari wanda ya wa dan wani fatan alheri. Nashi baya lalacewa. Amma ke ko saboda mugun nufin ki ma ai dole ma na ke samu matsala. Ya kamata da ki kiyaye.
Ni ma mutum ne kuma jini ne yake zuba yake tafiya yake gudana a jikina, ni ma mutum ne, Allah zai saka mana fa malam. Ni ma nawa ya lalace fa.
Ni magana nake maka kai mun banza.
Ana faɗa miki cewa daga yau duk wanda kika ƙara tsayawa da shi namiji ko kika sake mu'amala da wani namiji, rabuwa ta da ke ta zo kenan.
Aure na kake da za ka faɗa min wannan abun? Kawai ka ga malami ka bani kuɗi na, ba wani magana na ce kai mun ba. Wa, ina za ka je? Ai wallahi ba za ka ba sai ka ban kuɗi.
Ina ne abinci?
Kai, kai, ya dai? Me haka? Eh? Me haka?
A'a, wai me haka?
Haba ɗan gula, wani irin iskanci ne wannan eh? Ya za ka kama yarinyar mutane kana duka?
Me ta muka?
Kin san me ta mun?
To ko me ta muka ne dan kawai ka ta duka ka irin wannan wanda ya kamata ne ka dake ta? Me ta muka?
Da ka ta ɗan gula kana ji? Idan ta maka abu hakin za ta kwata a hannunka ba iye? Har da za ka ci da ke kana da yancin da har za ka shigo min.
Ke har kin san hakinta a hannuna?
Ai bariki za ka nuna mun?
Ke kika haɗa da ita?
In ba ni na da da ita ba, ba yar gidana bace, ta riga ta dawo hannuna daga yau.
Okay.
Kar ka yadda ka ƙara mun duka mun a gida, barin gaya maka kaci.
Nan gaba ma in na tashi duka zan haɗa.
Ka hana da wa? Ƙaramin ɗan bariki, kai da ƙaramin ɗan bariki ai, da ₦5 ta gagare ka kai ta.
Duk wanda ya zo gurin sai na haɗa da shi. Za ku gane ai, za ku gane.
Mu gane me? Sai da kai ka gane. Dube ka.
Ku tsaya next time yanzu.
Haƙuri zaki zo, ya haƙuri. Dan iska, ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri. Bariki ta gaji haka. Tunda kika shigo ta ai dama kin san kin shigo abin da kika shigo, ki haƙuri kin ji? Ƙaramin ɗan iska kawai. Hamu zai nuna ma bariki zan yi maganin shi a cikin gidan nan kar ta san karne ni da shi. Wallahi.
Ai kuma menene ke kika jawo kanki? Ni fa ban ga masifan da zai sa na bar cikin bariki ba, kuma na dawo cikin ta.
Zaman bariki shi ya fi dacewa da ni, domin na rasa gurbin zama a gidan mahaifina.
Zaman bariki kike buƙata kike kuma nema. Don baki rasa muhalli a gidan mahaifinki ba. Sha'awa ce kawai ta dawo da ke bariki ba komai ba.
Ban taɓa jin daɗin bariki ba ko da da kwana ɗaya. Dole ce ta sa na dawo.
Tabbas ni ce shaida domin na ga kaɗan daga cikin matsalolin da ke fuskanta a gidansu.
To yanzu ku dakata. Ba ma wannan ba tukuna. Wai shin ya ba ki kuɗin ki ma tukuna?
Ya bani, amma na duka ba.
Bai biya ki ba, kuma ya da keki?
Wallahi idan ni ce ke, ni da shi, wallahi na juya mai baya kenan.
Ki zuba ido ki gani, za ki ga abin da zan aikata.
Haɗa ka haɗa da Allah. Haɗa kayan shiga shiga shiga.
Ha, ya dai?
Haɗa mu je maza.
Ha, ha Hafizu, dama zuwa muka mu nemi alfarmarka. Yarinyar nan ka ƙyale ta. Ta Ci gaba da zama ƙarƙashin kulawa ta, zan kula ma da ita. Shi kuma ɗan gulla ma da kake gani na haɗa shi da 'yan sanda sun kama shi. Shi ne zo ka taimaka mu haɗa mu je mu yi musu sulhu, a yi musu tsakani shi da ita. Haba Hafiz.
Ki haɗa kaya na ce.
Haba, haba dan Allah. Ka ga fa, wallahi yayi magana akan abin nan, kai haƙuri, yarinyar nan tana da hankali. Ka bari dan Allah dan Annabi ka bata, tunda ba a taɓa yin haka ba wannan karan ta fuskanci irin wannan kalubalen. Saboda haka ba ka san wani ƙalubale mun muka fuskanta a baya ba fa. Dan Allah ka yi haƙuri.
Kai haƙuri dan Allah. Baba Audu ya riga ya yi magana akan abin da ya faru, kuma ya riga ya ɗauki mataki mai tsanani akan abin da ya faru. Don Allah kai haƙuri. Duk macen da take zaune a gidan nan a ƙarƙashin shi take, haka ma duk namijin da take zaune, don Allah kai haƙuri ka bar ta mana. Haba.
Tunda fa ya baka hakurin nan fa ya kamata ka haƙuri. Dukan mu da ka gansu nan, yaran nan da suke zama a cikin gidan nan, da mace da namiji, duka a ƙarƙashin kulawar shi suke. Tunda ya riga ya gaya maka sai ka haƙura dan Allah.
Ni abin da yake bani mamaki shine wai duk mutumin da aka gani a bariki sai a ɗauka ba shi da gata.
A yi rabu da duk wani ɗan iska an dai bariki ne, ai ba gayya ba ce, kowa shi ya kawo kansa da kafarsa, ba wai kai tushe ake ba. Rabu da ɗan iska ne kawai. Eh, rabu da ɗan iska sai ta iskancin.
Shikenan, tunda ka ce haka ba matsala, amma abin da nake so da kai shine ka tabbatar da cewa ɗan gulla ko ƙofar gidan nan kai ya ƙara zuwa.
Idan dai wannan ne baka da matsala, za a hana shi. Ha? Ga 'yan iska nan iri-iri sai lalle ya zo, ga 'yan iska nan kala-kala irin ku manya-manyan 'yan iska. Ha?
Wannan shine.
An gama. Yau kuwa.
Shikenan, ga wannan.
Ke yarinya, mayar da kayanki, mayar. An gode.
Dukan mu dai ko?
Kamar ya.
Dukan mu ne kuɗin.
Baki mana.
Ki haƙuri Azima.
Kamar yan bariki. Ki za ki bariki ke kalle ni kan kar nake ganin ki, kin ji ko?
Hannu na hali. Dan Allah ka nuna hali a ciki.
Kai, Mustapha, ba ni kuɗin mutane.
Wani kuɗi zan bayar?
Yanzu duk yadda na ɓoye kuɗin nan Mustapha sai da ka lalubo shi, wannan kuɗin adashin mutane ne, yaron dan karkasa a zo a kashe ni a gidan ban kuɗin mutane.
Ai wallahi kuɗin ya zama nawa, duk wani mai adashi ne yake zubawa a gidan nan. Wallahi wannan kuɗin ya zama nawa ko ba zan bayar ba. Kawai ni ki bani hanya zan.
Alhamdulillah.
Ya aka jira ku?
Alhamdulillah.
To wannan ina ci na ji labari wallahi ake sanar da ni. Allah ya jibanta. Allah ya ba da ku.
Ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
Azima, dama kina nan?
Abba, don Allah ka yafe min Abba. Na yi nadama abin da na aikata Abba, na dawo gida yanzu, don Allah ka yafe min.
Wannan kuma
Abba, da ba don wannan ba, ba lalle mu ƙara ganawa da kai ba. Wannan shine ya ceto ni daga hallakar da na faɗa.
Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar Uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
Sannan Allah ya shirya Azima ta sanadiyya ta Ubangiji ya shirye ta, ba ni shirye ta. To sannan kuma sai matarka wacce take uzura mata.
Ba ni da abin da zan ce illa in ce Allah ya saka muku sakamakon irin taimakon rayukar 'ya'yan mutane da kuke yi da kuma tarbiyyantar da su. Magana aure ku da kake yi, ai a tunanina ko da zuwa kai a madadin wani kana so a bashi auren 'yata Azima, ni me baka ne balle kai da kanka. Tunda dai kun amince kun kuma daidaita da kai da yarinya, wannan ba matsala.
Gaskiya ne. So mun ji daɗi, ko in ce na ji daɗi da irin karɓar da aka yi min. Allah Ubangiji ya saka yadda alkhairi. Sannan kuma akwai magana istibra'i. Ka san dole sai ta zauna a gida ta yi istibra'i kafin a je ga jallin maganar a ɗaura aure. Kuma ina godiya da aka bani ita. Sannan Allah Ubangiji ya shirye Azima, ba ni ne na shirye ta ba. Ni kawai sanadi ne. Sannan kuma ita wacce take azabtar da ita, to sai ce ita ma dai Allah ya shirye ta.
A sarki. Ai wadda take uzura mata a halin da ake ciki ba ta gidan nan ba. Ta rasu. Zaman da kuka ga muna yi a waje, zaman makokin ta muke. Kuma ɗanta ne ya far mata ya kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A halin da ake ciki ma yanzu mun rasa inda yake. Azima, ba kuka zaki ba. Ki zama mai haƙuri kuma ki mata addu'a. Allah ya yafe mata, kin ji ko?
Kuma sannan ke da kanki ki yafe mata irin cutarwar da kika san ta yi miki. Domin Allah ina yafe wa mutumin da ya zama mai yafiya. Allah Ubangiji ya baka juriyar wannan masifa da Allah ya jarabe ka da ita. Ko shakka ba na yi akwai tanadin da Allah Ubangiji ya baka gyara.
Allah ya tabbata mana.